Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na 28. Papa ya nufi ɗakin ya tura, Rashida na zaune tana kallon ta, saboda tunda ta tashi take kuka sosai. Jin an shigo yasa duk idanun sai kai ga ƙofar, hankalin Papa ya masifar tashi ya ce, Lubabatu, Mus'ab baya wajen ki? Neman sa muke, Raihana ta tashi bata gansa ba. Ya faɗa mugun gigice, saurin goge hawayenta ta jikinta yana tsuma ta miƙe tana rawar jiki ta ce, A'a Papa, ni tunda na tashi ma ban fita daga ɗaki ba, ko yana wurin Jummai dai. Afu dajin suka fice da shi da Raihana wadda har ta fara ganin dishi-dishi don tashin hankali. Ɗakin Jummai suka nufa, nan ma babu wani bayani. Ai sai Raihana ta sulale ƙasa somamman. An shiga tashin hankali a gidan nan matsananci. Papa ya haukace ya fita hayyacinsa. Idan kaga gidanmu a lokacin sai ka ɗauka wani tashin hankali ne da ya fi wannan. Raihana a kusan watan kwananta 12 a asibiti bata san inda kanta yake ba. Kullum Papa yana wurinta, baya iya ci baya iya sha. Ya wata irin rama ta tashin hankali. Gidanmu cike da sojoji da jami'an tsaro, cigiya ko babu inda ba a ba da ta ba. Gidan TV, gidan rediyo har da buga mujalla. Tare da saka maƙudan kuɗi akan duk wanda ya san wata masaniya akan ɓatan wannan jariri. Rashida sai da muka yi faɗan da ba mu taɓa yi ba da ita saboda na gaya mata ni ce na saka aka sace sa. Saboda ba zai yiwu na gina gidana ba wata ta zo ta anshe mun fada ba. Ta haifa masa abin da zai fifita shi a kanmu ba. Duk da irin da na san da na lokacin, amma ban jin zan iya kira Idrisu akan ya maido yaron ba. Sai ma na goge namba ɗinsa bayan na yi blocking ɗinsa, ko ya kira ma ba zai same ni ba. Rashida ta ce, ba zan tona miki asiri ba Luba, amma ki sani akwai wata rana tana zuwa wadda zaki da kin sanin aikata abin da kika yi. Yaro bai san komai ba, bai ji ba bai gani ba, kika jefa ta cikin haɗarin rayuwa. Shin kin san wani irin hannu zai faɗa kuwa? Wallahi tallahi duk abin da ya sami yaron nan kina da kamasho mai tsoka. Ki jira sakamako wurin Ubangiji. A da ban san ki da son zuciya ba, amma ban san waye dora ki bisa wannan tarba ba, ko ma waye ya kai ki ya baro ki. Zan tafi kuma ba zan sake dawowa gidan nan ba. Ke bar ki ji ni da ke har abadan abadina, saboda ni na kawo Raihana. Wallahi al'azim da na san kina mugun nufi akan ta, tun na ɗauke marainiyar Allah, amma Allah ai baya bacci. Yana sanar da ke kuma shi kaɗai san hukuncin ki. Ni na tafi, kar ki saka ran zaki sake gani na nan kusa saboda aure na ya kusa, ko ba zan bari ki san inda zan yi sa ba, balle ki gurɓata rayuwata sai wata rana. Daga wannan rana har yau ban san inda Rashida take ba. Na je gidansu har Kano amma ba wanda ya gaya min inda ta yi aure, saboda ta gaya ma 'yan gidansu sun yi bala'in kullata ta. Duk inda ake saka ran samun jaririn nan Mus'ab an rasa, an rasa. Baban ku ya gaza haƙuri har rashin lafiya ya kwanta shi ma. Bayan an sallamo Raihana daga asibiti wadda ta koma silent ba ta magana sai idanu. Gashi da ta fara aiki sai ciwon ƙirji, dole Papa ya saka a ƙaro mata masu aiki suke mata komi. Girki kawai za ta yi ma Papa. Wanda ya ƙara dasa mani ƙiyayyar Raihana da sake cin alwashin ko gidan ubanta ne na sai na fidda ta. Shi kuma na ɗauki gaban ƙarfi da yaji da shi, ba ruwana da shi. Ko da ranar girki na ne ko ruwan zafi bana dafa mishi, ga sha lokacin bai da isasshen lafiya. Sai dai shi ya biyo ni ɗaki na ya ta magana ban dan bana kula shi. Bai hana ya dawo, bai hana hakan baya hana ya damu gobe ba. Muna nan a hakan da Raihana ba mai shiga sabgar kowa saboda tunda ta dawo daga asibiti ba ta shiga sabgata. Abin har mamaki ya bani, na ga da in ina fushi da ita ba ta da sukuni har sai ta ga na daina. Amma yanzu ko a jikin da ba ma lalle ka ganta ba idan ka zo gidan ba har ka tafi ma ko kwana nawa za ka yi ba. In ba fita za ta yi ba ta fito daga sashen ta ba. Domin ta fara sabis, direba Papa ya aje mata yana kai ta yana ɗauko ta kullum. Hankali na ya sake tashi banda aiki sai kukan ganin Papa ya fita sabgata ta ko ina. Neman shawara nake nishi har wurin mama saboda abin yana neman ya sa min ɗan ƙaramin hauka. Mama ta bani wata shawara ne amana da ita dan ban da wani kwanciyar hankali har sai na ga na cire ta daga jikinsa. Dole na sako nake kula Papa fiye ma da kular da yake samu a baya. Tarairaya babu wanda bana masa, aiko hakan yi masa mugun daɗi. Dan da na sai wani here na shiga damuwa sosai in har yana wuri na kula kamar me haka nake masa. In ta kalallame sa da kalaman munafurci lokaci lokaci ina sako maganar Raihana idan muna fira. Ina gaya masa yanzu ta daina shiga sabgata sai dai ya ce ai ba ta da kwanciyar hankali har yanzu tana cikin damuwa ki mata uzuri. Ne kuma ba haka nake so ba, amma ban karaya ba har sai da na tabbatar abin da nake gaya masa akan ta yana samun wurin zama. Na fara haɗa su faɗa, ba kuma ƙaramin faɗa ba. Idan yana yi duk ƴan aiki sai sun sani. Ita kawai sai dai hawaye ba ta iya ce masa komai. Idan na ga sun shirya haka zan sake shirya wani tugun ya ta zazzaga mata bala'i yana ce mata munafuka su musu su muka san macijin sa raka noke. Ai ya san dukiyarsa take zaune da ita a gidan, ai ya san komai. Kara ta kawai yake, ba ƙaramin daɗi nake ji ba in ana wannan bala'in. Haka zan zo in ta lallashin sa ina cewa ya haƙuri har da yaran ta ma. In ma banda kai Papa ai shi mutumin raga ba a yarda da shi, duk haka suke.
Sai dai ta ɗago ido kawai ta kalle ni kawai, ni kuma na dalla mata harara a fakaice. A taƙaice dai sai da na nasarar da na cusa ma Papa rashin yadda da Raihana. Na sa mashi zarginta a koda yaushe. Da wannan damar na samu garin kuɓewa na zuba masa a cikin tea, sai da garin ya kwanta ƙasa sannan na ba Lami mai aikin ta, nace ta kai ma Papa in ji Raihana, da yake ranar girkin ta ne. Kuma duk dare yana shan wannan tea ɗin kamar ibada. Ita kuma Lami na bata 20,000 na ce ta yi shiru da bakinta. Wannan rana ita ce rana ta ƙarshe a wajen Raihana cikin gidanmu. Bayan na tabbatar da ta kai masa, sai na tafi wurin sa na ci gayo cikin kayan bacci na. Yana zaune cikin three seater, na zauna hannun kujera ina karairaya. Murmushi ya ce, "Dena kullum ƙara yarinta kike, kamar ba ke ce kike da yarinya 'yar shekara 13 ba." Don lokacin Salma ta gama JSS, Rumana da Sakina duk suna primary, Rumana primary 5, Sakina primary 3. Ne dariya na ce, "Har da gudunmuwarka ai, my love." Lakace min hanci yana kai kwaf ɗin tea bakinsa. Zai sha ne saurin riƙe hannunsa ina ya matsa fuska na ce, "Papa, me yake yawo a saman tea ɗin nan? Baka ganin kamar wani gari gari?" Tsiriye da idanunsa yana kallon tea ɗin ya ce, "Kamar haka nake gani diye." Ya murmushin gefen baki na ce, "Kar ka kai ga sha tukunna, don ina zargin wani abu." Kallon na yake da rashin fahimta. Na ɗauko wani kwaf ɗin da ke saman tebul ɗinsa na tsiyaye tea ɗin, sannan na kanga masa ya gani. Na ce, "Ka gani ko Papa? Kaga abin da nake gaya maka ko? Wallahi yarinyar can so take yi ta kashe ka, wani abin ta zuba maka a ciki. Wallahi Papa, dukiyarka take so, na daɗe da sanin hanyar makasarka kawai take nema. Tare da Allah ya kawo ni da ban san masifar da za ta same mu ba." Sai da saka kukan munafurci, wani irin huce yake furzarwa, ya tashi a fusace ce, "Daina kuka da babu abin da zai same ni. Kuma daga yau matsalar nan ta zo ƙarshe." Bedroom ɗinsa ya wuce, sai da na ga shigarsa na ƙyalƙyale da dariya. Ina jin wani zallar farin ciki yana cika zuciyata. Matsaloli na sun warware. Sai da ya fito ne ta matsar ƙwalla, ya ja hannuna muka fito kamar zai tashi sama. Da wani irin ƙarfi ya banka ƙofar ta, azabar ta tashi tana fitowa falo. Ganin matsayi cikin wannan yanayin, muryarta da damuwa ta ce, "Papa, lafiya kuwa?" Tun karo ta yake yana cewa cikin kakkausar murya, "A tambaya ta ma kike lafiya? Har kina da bakin da zaki tambaye ni lafiya nake? Lallai na yarda ke babban munafuka ce. To asirin ki ya tono. Daga yau kin bar gidan nan kenan, balle ki sake neman hanyar da zaki ga bayana. Don haka ki ji na sake ki saki ɗaya, na sake ki saki biyu. Ba dan Allah ya haramta yin saki uku lokaci guda ba, da duk zan miki Raihana, saboda kin cutar da ni. Ban zaci haka daga gare ki ba, amma ni zan miki halaccin da kika kasa yi min." Abin mamaki, hawaye ne suke zuba daga cikin idanunsa sosai ba kaɗan ba, yayin da ita ma nata suke zubar kamar an kunna famfo. Ya ce, "Da safe direba zai kai ki har rigar ku. Allah ya haɗa kowa da alkhairi." Ya je man envelope saman kujera, ya ji hannuna muka fita da shi. Wannan rana da na so kau da hankalinsa akan Raihana, abin ya faskara. Bai yi baccin kirki ba, da na farka zan ga idanunsa biyu yana kallon silin. Washe gari da safe ba ga Raihana ba, ko kayanta bata ɗauka. Maimakon na ga rashin damuwa ga fafan ku, sai na ga ya shiga tashi hankali sosai. Ya biya ruɗe. Ya soma tambaye mai gadi da yaushe ta tafi. Ta daɗe da tafiya, ita da wa? A ƙasa ta tafi? Ya ce masa yallaɓai ita kaɗai ta tafi, kuma daga ita sai a baya. Hannu biyu, lokacin ƙarfe 11 na dare. Yadda fafan ko gigice abin ya bani mamaki. Kenan ban ci nasara ba, har yau soyayya ta bata fita a ransa ba. Dawaye ciki yana zufa, duk ya rikice, so mai kiran babbanta. Bai ɗauka ba, sai dai masa kira ya kai 10 babu wanda ya ɗauka, dole ya haƙura. A taƙaice dai fafan kusa da ya jinyar rabuwa da Raihana. Aiko na ta bala'i da masifa shine har zuwa Malaysia ganin likita, sai da fafan ku yayi wata 3 yana begen Raihana kafin na samo kanshi. Ya fara mantawa da ita. Ƙarshe dole muka bar wannan gida muka koma can Wuse. Lokacin zaɓe yana karatowa, ya fara neman kujerar minista. Daga nan rayuwar mu ta canza, komai ya zo ya zama labari, har manta nake da cewa wata ta yi rayuwa da mijina. Shi ma kuma ko sau ɗaya ban taɓa jin ya ambaci sunanta ba. Haka ya sa mun yarda ya manta da ita. Haka rayuwar ta tafiya, ba mu sake jin ɗuriyar Raihana ba, haka ma Rashida ban sake jin ɗuriyar ta ba. Shi ma Idris har yau bai dawo ba daga tafiyar da ya ba. A haka na haifi Mariya, daga kanta ban sake haihuwa ba, sai da Mariya ta yi shekara 10 sai aka kawo min yayan Tima, yar anti Badariya, ta tara su bayan haihuwarta. To Zulaiha ƙanwata da ke bi min ta shayar da ita, sai da ta yaye ta aka bani ita kyauta, riƙonta ya dawo wurina. Kun ji sirrin da nake ta ɓoyewa tsawon shekara 33 kenan. Sai cikin kwanakin nan da ba su wuce 2 weeks ba da muka je Malaysia ni da shi da Tima wurin likitansa. Sai ya haɗu da wani matashin saurayi kyakkyawan gaske. Idan kaga saurayin, tabbas zaka ce yana da alaka da fafanku. Ganin wannan saurayi ya tashi hankalinsa ainihin. Muka dawo gida ya gigice yake ce mani, "Luba, baki ga yana kama da ni ba? Luba, baki tunanin ko Mus'ab ɗina ne?" Dogon tsaki na ja yayin da zuciyata ta buga, na ce masa, "Ta ma zai zamo ɗanka? Daga ganin matashin saurayi yana kama da kai, ba dole sai ɗanka zai yi kama da kai ba. Dama ka fidda shi a ranka, dan bana tunanin wannan yaron ma ya zuwa yanzu yana raye." Kallo na ya ya ce, "Kin san gaibu ne Lubabatu? Idan Allah ya raya sa har yanzu Domin mu gana fa, ya zaki? Cikin subutar baki da ruɗu na ce, haka ma ba zai taɓa yiwuwa ba, don ban ba da shi inda zai iya dawowa gare ka ba. Wannan magana ita ce ta kawo duk wani rikici da tashin hankali tsakanina da fafanku. Da yadda baku tunani yana kula da ni, kuma a shirye yake da ɗaukar kowane irin mataki a kaina. Ya bani wata 3 duk inda ɗansa yake na neman masa. In ba haka ba wallahi sai na yi da na sanin saninsa a rayuwa. Gaba ɗaya duk shiru suka, kowa ita yake kallo. Mariya hawaye share shi daga fuskarta. Ta ma rasa me za ta ce da mamman tasu. Salma sadda kai tana jin wani irin zafin mahaifiyar tasu. Lallai ta yi abu irin na marasa imani. Duk da kasancewarta mace mai tsananin kishi, hakika ba za ta iya aikata irin wannan mummunan abin ba. Amma a ce mahaifiyarsu da suke koyi da ita wajen komai ita ce ta aikata wannan mummunan abin. Rumana ta fashe da kuka ta ce, Mamma baki kyauta ba, ki haƙuri da kalaman da zaki ji daga bakina. Gaskiya kin yi rashin imani, wallahi ba mu zata haka daga wurinki ba. Kullum kallon uwa mai hankali da sanin ya kamata muke miki, duk da irin kishin da muke da shi, babu wanda za ta iya abin da kika aikata. Sakina idan ta yi ja sosai ta ce, ban ga laifin Papa ba ko kaɗan. Ana a nan cikin maganar nan. Ni yayi min ƙoƙari ma da tun dawowar ku bai ɗauki mataki ƙwaƙwara akan ki ba, wallahi mamma kin ba mu mamaki. Ta sanda kai tana hawaye, Salma ta ƙarfin halin cewa, Mamma kin yi kuskure ba ɗan ƙarami ba, kin zalunci rayuka guda biyu saboda son zuciya. Ko kusa ban taɓa zaton cewa Anti Raihana ta haifa mana ƙane ba. Sai yau da muka ji a bakin ki, ban san me zan iya cewa akai ba. Mamma saboda wannan abin ba ƙarami ba ne ba, kuma dole Papa zai maki dukkan abin da ya maki. Ban san wace shawara zan baki akai ba, ba zan iya tunkarar Papa da maganar ya yafe maki ba. Gaskiya mamma, saboda dai ba shi ba, ni kaina nan zuciyata ta fasa take. Haba mamma, jariri da bai ji ba bai gani ba, bai san komai ba fa, in ma wani abin ne uwarsa zaki wuce akan ta, ba jariri ba da nono kawai ya sani. Wallahi hawaye suka sulalo mata ta kasa maganar saboda yadda take imagination din a ce ita aka sace ma ɗa, wani irin hali ita kam za ta shiga. Sai suka haɗu suka yi ta kuka su dukan, saboda dai wannan karan ba za su iya fidda uwar tasu ba, saboda ta aikata babban laifi da ya dace ta fuskanci hukunci. Tima kanta hawaye take kanta ƙasa tana jinjina labarin da mamma ta ba su. Ko kaɗan ba ta ɗauka mamman na da wannan halin ba, saboda yadda kullum take tafiyar da rayuwarsu kan tsari. Tana ankarar da su abin da suka yi wanda ba daidai ba, ta gyara musu. Yau gashi sun ji abin da ya gigita su. Salma ta share hawayenta ta ce, ku tashi kowa ta wuce gidan mijinta, dare yayi, sallar ma ba ya a can. Hankalin mamma in yayi dubu ya masifar tashi, ta gigice sosai ta ce, kar ku yi min haka, da ku kawai na dogara, ku ne zan raɓe ku in ji daɗi. Wallahi tallahi na yana na sanin abin da ne tun wancan lokacin. Don Allah kar ku tafi kuna fushi da ni. Duk abin da zai faru ya riga da ya faru, ku taimake ni yadda zan bullo wa fafan ku kenan. Ko kuma tafiyar za ku bar ni a cikin wannan halin kuncin. Girgiza kai Salma ta ce, ko me ya faru da ke mamma kika jawo? Kin zata wannan abin zai ɓoyi? Wallahi ko shekara nawa ne sai ya toni. Shi Allah ai ba azzalumin sarki ba ne ba. Ki haƙuri mama, babu abin da za mu iya yi akai. Romana ma ta ce, wataƙila nan gaba idan mun huce mu nema miki afuwa wajen papa. Duk suka tashi don tafiya. Tima ta ce, Anti Sakina zan bi ki don Allah, wallahi gidan babu daɗi. Ta ce a ɗauka yanki mu je mota. Mamma tana ji tana gani yaranta duk suka tafi suka barta, hannu ta ɗora bisa kanta ta rushe da wani irin gigitaccen kuka mai kuma tada hankali. Wato dama duk wanda ya ce tukunyar wani ba ta tafasa ba, ta shigo zafi ba za ta yi ba. Allah ka tsare mana zukatanmu, amin ya Allah. Wannan kenan. To mun yi fatan graduation ɗinmu kamar yadda aka tsara, yayi kyau iyakar kyau, an yi hotuna da videos kala-kala, an ci an sha an raƙashe, masu rawa sun yi don ni kan ban yi ba, duk da na iya amma bana iya cikin taron mutane irin haka. Iyayen wasu duk sun zo amma daga ɓangare na babu wanda ya zo. Ina san na ce masa an fasa fatin saboda bana son ya zo ya tada min ɗan gajeren kwanciyar hankalin da na ɗan samu, saboda idan ina yawan ganin sa zuciyata ba ta hutawa ko kaɗan. Washe ranar da muka yi fati sai ga Abdul ya zo min yawo shi da wani abokinsa. Na yi farin ciki sosai don lokacin ban kai ga yin fakin ɗin kayana ba da zan wuce gidan Yadidi ba. Muka sha yawo a cikin Kaduna, haka Abdul ya ta kashe min kuɗi. Sai na dakatar da shi yana dariya cike da farin ciki yake ce min ai sun bashi aiki a can ƙasar. Cikin jin daɗi na ce masa amma abin ya yi mugun daɗi bro. Amma mami ta bari ko saboda kaga baka da kowa a can bro, abin zai mana wani iri. Yace da ta ce bata yadda ba in yi haƙuri in dawo ƙasata na bauta mata. Amma da ya mutsa bai saka baki na nuna mata amfanin can ɗin, sai ta haƙura ta ce ta amince. Yanzu haka nan da wata 2 result ya zo hannu zan tattara na koma na je a yi duk abin da za a yi na fara shiga ofis. Jinjina kai na cike da tsantsar farin ciki na ce Allah sarki Abbu, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya kai haske da rahama kabarinsa. Ai sai ya kama hawaye duk na lallashe su suka sauke ni a school za su je su dawo su ɗauke ni mu tafi gidan Yadidi. Wasila na samu tana haɗa kaya na ce wallahi ta nake jin duk babu daɗi, an haɗa an saba kuma za a rabu. Dariya ta ce to ya za a yi sabo haka yake cirken wawa ne ai, in har ba mu ya da zumunci ba ai za a ringa ziyartar juna.
Kuma kin ga kina Kano, Nabla za ta yi aure Kano, ni ma zan yi aure Kano. Duk ba shi kenan ba? To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.